Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Magana mutum yake so ya yi don ya kare gwamnati ko ya mutunta gwamnati ko ya mutunta tsarin gwamnati. Gwamnati tana da abubuwa da yawa na ci gaba da ta yi, ba sai ya ji ya generating controversy ba. Idan ana so a fitar da wannan abun ko kuma a yi wannan irin wannan abun, ba wanda ya hana su su yi. Magana ne faɗa na ce yau Kano tana da yancin da za ta je ta tambaya, kawo mana approval. Approval kawai, in babu approval to kowaye mutum kuma su iya ɗaukar mataki a kansa. Amma ba a yi wannan ba, mutum kawai yana zaune a cikin shagonsa, yana da approval ba shi da approval, kawai an je an balle. To ko da kana da presumption cewa mutum yana da approval ba shi da approval, baka ba shi notice ba, ya ka san yana da shi ko ba shi da?
Jami'in hukumar nan suna zargin kun kira shi haka kun ci zarafinsa, wanda a matsayin shi na babban jami'in gwamnati bai kamata ba in za a yi abu a ce a kai ga haka a kafa kyamara a irin abubuwa haka ɗin nan, mutane suna cewa gaskiya an taɓa zarafinsa. Kamar me yasa kuka yi masa haka?
Me ya cin zarafi a ciki? Tambayar da ba da ansa shine cin zarafi? Yanzu wannan tambayar da kake min cin zarafi ne? Kai yanzu ba kai mara kake tambaya ta da ita ba? Sannan DAX da ake magana, DAX ba yana zaune ba muna magana da shi muna shawara, wa aka ci zarafinsa, wa aka zaga, wa aka daka? So babu wani wanda aka ci zarafinsa, babu wanda aka ce wani abu. Magana aka yi, aka yi tambaya, tambaya da ba da ansa sai zama cin zarafi. Sannan da aka kafa kyamara, ni ba kyamara na fito ba. So daga menene na cin zarafi? Me aka yi masa? Yau misali da mun gano cewar wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, an je an balla wani abu ba bisa ka'ida ba, shikenan sai hukuma take ɗaukar mataki akan wanda ya kamata a ɗauka saboda jami'in gwamnati ne? Alhaji, mu gaya wa kanmu gaskiya fa, shugabancin nan amana ce ta al'umma. So babu wani mutumi da zai zo ya ce wai a'a saboda dangantaka ta da wani ko kuma saboda na yi belonging to wani shikenan ba za a yi min kaza ba. I understand kowa yana da entitled na opinion ɗinsa, amma magana da muke faɗa, me aka ce masa?
Waɗanda suke muku wannan zargin suna cewa gwamnatin jihar Kano ta naɗa ka, kuma kana hukuma da take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, kuma an je an yi aiki da sunan gwamnatin jihar Kano, kuma kamar ita Rahama Sa'idu da ta aka cire mata allon nan, an zarge ta ta je tana faɗin kalamai haka masu zafi akan gwamnatin jihar, wato gwamnatin jihar Kano. To shine suke ta mamaki da kamar hukumar ka suke zarginta da tausaya ma wadda kuma ta faɗi kalamai suke zarginta da faɗa kalamai munana ga ko zafafa ga gwamnati.
To ni gaskiya ni tunda abu ne wanda ya zo gaban mu shi za mu yi amfani da shi, ba mu ga sentiment ba, mu ga wannan ba, ba mu ga wani kalamai zafafa wanda za ka yi magana ba. In ka kalli bidiyo da na yi maganan cewa ni ma a matsayina na ina da sentiment, ina da ɓangare, akalla mai girma gwamnan Kano shi ya naɗa ni, kuma ina da personal regard da respect da shi. In ka kalli bidiyo na a ciki, inda ka gan su duka, za ka ga inda nake gaya mata cewar personally I was pained akan abin da ya faru. Amma wannan kuma ba zai zo ya zama na cewa ya rufe mana ido akan abin da ya kamata mu yi ba. Yanzu bari in tambaye ka misali, idan ba mu dakatar ba, tunda ba magana muke ta ita personal wannan personal ko kuma waɗannan mutanen da suka kawo korafi ya waɗannan mutanen ba, magana muke ta Kano gaba ɗaya. Idan yanzu misali ka buɗe, tunda shi aikin gwamnati president, idan yanzu ka buɗe ƙofa sai zama na cewa kawai kowa ya ga dama, a'a na ga dama ina tunanin wane kaza bai yi signboard ɗin nan ko bai yi kaza ba shi da ka'ida ko kuma bai saka ka'ida ba, ban tambaye shi ya kawo min permit ɗinsa ba, ban tambaye shi ya je ya cire ba, ban yi masa wani, kawai in je in balle in wuce. To ai kaga mun tafi Banana Republic kenan. Wannan shine abin da muka ce a'a.
Yar TikTok da ake magana, ana zargin hukumar ku ta mai da hankali ne ta bi mata kadi saboda wasu alaƙoƙi haka dai da ake zarge-zarge haka. Kamar yaya abin yake?
To ai kaga wanda yake da wannan sai ya faɗi. Alaka ɗaya ce kawai, shine doka ta tanaji duk wanda ya kawo ƙorafi mu yi. Allah shine shaida, ni in ni ne, in kuma wasu ne anti corruption ban sani ba. Amma dai tunda ni ne yi, tunda ni ne shugaban kowa a gurin, to ya kamata a ce ni ne ake zargi da wannan. Kuma ni from Adam ban san duk waɗanda suka zo wannan gurin ba, ita kaɗai ba, da waɗanda suka kawo ƙorafe ƙorafe ba wanda na san shi from Adam. Abin da nake magana shine doka ta ɗora mana nauyi, in ka zo ko kai mai son mu ne ko maƙiyin mu ne kai, ko kana son mu huyi ko ka ƙi ni, mu birgima hankaka ne. In kaga farin mu yau zaka ga bakin mu. Mun zo mu tsaya mu karɓi haƙƙi, kuma ba cewa muka yi a'a abin da su suka yi sun yi daidai ba. Ka je ka duba abubuwan da muka ce mun faɗa. Farko ma na tambaye ta personal income tax ɗinta nawa take ba gwamnatin Kano take kasuwanci. Wasu da sentiment ɗinsu sun ce a ai wannan ai ba ƴar Kano bace, me yasa ai akwai ƴar Kano ma da ta yi magana a Sokoto. An look, duka kalli wannan, duk abin da aka yi wa 'yan Kano a wani gurin, wannan yana nuna kai abin da kake da shi shi kake ba da shi. Mu abin da muke da shi adalci. Me muke so mu yi shine mu tabbatar da cewar ba a zalunci kowa ba.
Yanzu menene mataki na gaba ga korafin da ita Rahama Sa'idu ta shigo muku da shi?
No, ai mun ɗauki mataki tun jiya, mu mun gama abin da za mu yi. Mun faɗa ba 'yan Kanub da ku je ku nuna musu iyakarsu.
Sannan ku je ku gano, in kuka nuna musu iyakarsu a zo a gaya mana. Mu mun gaya musu, idan kuka ce sai mun biya ku abin da aka ɓaɓɓalla, babu dalilin da zai sa na ƙara faɗe baya ciki. Kuma duk wanda ya ce maka an yi da yawun gwamnatin jihar Kano, a to shikenan. To in mutum yana takama wata agency ta yi aiki da yawun gwamnatin jihar Kano, to an samu stalemate, tunda ni ma da yawun gwamnatin jihar Kano, because ni ma naɗa na kai. Ni abin da na sani, kowace agency tana yin aiki bisa dokar da ta naɗa ta, da ta kafa ta. Shine abin da ake cewa rule of law. Rule of law shine rule by the law. Law din ce take ruling, ba whims and caprice ba. Ni yanzu na kawo maka sashe da ya bani dama ya ce da ni in kira waɗannan mutanen. Ya kawo maka sashe da ya bani dama ya ce da ni in yi wannan abu. Idan akwai wani abu ɗaya wanda kai magana, wanda misali ake magana, wanda nake ganin cewa misali za mu iya adjusting, wanda kuma babu ɗan adam da zai iya cewa yana da monopoly of knowledge, ko kuma yau ba za ka iya gyara masa ba. To idan ka ce misali abin da aka yi na a yi recording ɗin shi, kuma abin da ya sa muke recording ɗin shi yanzu, misali lokacin da muka zo da Suleiman, da ya fita sai ya je sai yana cewa ai ni na sanya yayi ya gudu da gurinmu, kuma na kira shi na ce masa ya yi indicting din high court judges, ya yi indicting din su waye, ya yi waye, ya yi waye. Yau da ba ma recording ɗin nan, da ba ma recording ɗin nan, tuna tabbatar maka da cewar da duk waɗannan abubuwan da ya faɗa sai su zo su yi tasiri a kanmu. Amma da Allah ya taimake mu ya zama da standard ne, tunda ita Administration of Criminal Justice Law na Kano ita tana da cewar in dai za ka yi interrogating na mutane akan case wanda yake ana investigation na case, musamman wanda ya alleging crime, to dole sai an yi recording din shi. Ya zama dole ma a yi recording din shi. To wannan shine dalilin da yasa wani lokacin muke yi. Sannan ba kowanne ne ma muke saki ba. Kamar wannan misali, wani ya fito yana ta ihu yana cewa gwamnatin Kano ce ta min kaza, gwamnatin Kano ce ta min kaza. To shikenan, yanzu mu a da fahimtar mu, a iyayen da muka fahimta shine idan ka fito da abin da yake na karara, waɗanda suke so su gane gaskiya za su fahimci cewa wannan fa ba wai wani policy ba ne na gwamnatin Kano bari ta rinka yin abu wanda za a rinka ganin kamar kawai ba a lura da yancin mutane. No, ba wai policy ne na gwamnatin jihar Kano za a zo a ce kawai wane bai isa, ko kuma ana so a settle scores akan wane bari a ci. Wani abu ne na aiki da aka yi shi da kyakkyawan manufa. Akwai security report da aka zo za a yi amfani da shi domin a ce an yi decongestion din wannan gurin. Sannan waɗanda suka je yin wannan aikin sun zama overzealous, maimakon tun da a ciki akwai wanda ya ce yana son a bashi dama ya kirawo burkila ya cire da kansa, suka ce sun bashi minti 10. A ban taɓa jin inda aka yi haka. Akwai mutanen da suka zama very aka shigo tsarin gwamnati da niyyar su ko ta yaya sai sun yi kuɗi. Sannan wannan hukuma ta zama musu stumbling block. Kowaye kai aka zo mana da case wanda muka gamsu da cewar abin da aka yi ba daidai ba ne, za mu taka birki. Mun tattaka birki waɗanda suke ganin cewa a ai wannan gwamnati ta mu ce, wannan abin mu ban bai kamata a yi mana ba, ba isa a yi mana ba, bai kamata a yi mana ba. Na ce shine su nace su mai da wukar. Magana kake ta June, April muke da shi, April, May ne sai June. So da haka duk in suka yi haƙuri abubuwan sun zo ƙarshe. Ni abin da nake ƙara faɗe shine in dai ni nake shugabancin wannan hukumar, abin da na gamsu shine daidai. Ba lallai ne in yi daidai din ba, amma abin da na gamsu shine daidai shi za mu yi. Kuma ko da za mu yi ko me zai ja mana, tun muna yara ake cewa in za ka faɗi faɗi komai ta ka ja maka biya. Mu dai a fahimtar mu mun yi adalci, mun kirawo, mun ja hankalin kowane ɓangare, kuma mun gaya wa kowane ɓangare abin da ya ba daidai ba. Kuma a fahimtar mu za a je zuwa a je a gyara. Wanda duk suka gyara su ɓangaren da suka kawo kara su je su gyara nasu kurakuran, ɓangaren da suka zo wanda aka kara su ma su je su gyara nasu kurakuran. Sannan kada a ci gaba da yin wannan abin wanda zai iya zuwa ya kawo gwamnatin tarnaki. Akwai abubuwa da dama waɗanda dama akalla suna nan ana ta yi da gayya ma domin a ga cewar abubuwan da ake da alkhairi a gwamnatin ba ci gaba da yin su ba. To duk wasu abubuwa da za su iya zuwa su kawo tarnaki, mu a fahimtar mu daga wannan a wannan hukumar a ƙarƙashin shugabanci na shi muke yi, kuma shi za mu ci gaba da karewa, kuma shi zan ci gaba da yi. Kuma ko zuwa yanzu alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a baya, na gode mai girma gwamnati da ya bani dama.
Wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi. Ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano ɓanna take yi ne. Gwamnatin Kano ɓanna take yi. Kawai ba a sai in ka an maka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na haɗa shagona ne. Sun ce sun kawo notice, ake wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman, ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah magana su kana Allah mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba. Ko yan unguwa sun ce ba su san shi ba.
Ku ce kun bai wa ciyaman, mu da muke da shagon, muke da dukiyar mu, mu za ku kawo ma notice ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka ji mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah, idan ba a biya ne ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira, wallahi tallahi ko. Wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Ba ka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.